Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Hoto kamar da aka sani. A yau kuma kamar yadda ake gani ina tare da
Ibrahim Musa Lagada.
Abin da ke so ku cikin. Ibrahim Musa, kamar da aka sani ni ya ina ma kyari fa dan nan Lagos.
Eh.
Hakan ne koko akwai wani waje ba Lagos?
Akwai arewa, amma dai mun ƙarfi a kudu kudun nan.
Eh, ka fi zama a Lagos.
Eh.
To ka tana koma kudu bana.
Zan koma kudu, amma na gama da arewa saboda ana min wani aiki ne yanzu.
A daga zamanin mu koma a duniyar dambe. Kaga ina cikin da zaratattun yan dambe wanda zaka ji wani ya ce shi wani yake wani ne a gaban shi. Wani ne a gaban shi, wani ne a gaban shi. Daga za kai ba zan baka a baya ba, saboda kai ma duk inda kake ganin cewa ko ya ta zo maka kisa ne, kai ma dole akwai wani yana ya tsaya maka a nan, amma dai ya kashe ka ne ko ya kashe maka wani masoyinka. Kafin in ji alaƙar ka da Ali Kanin Bello, da na kana mai fadanci, kai ne sarkin fada da Ramadan. Waye yanzu a gaban Lagada wanda Lagada ke so ya ce shi ma fa so yake fit?
Ni fa na gaya ma dan huntuwa. Wannan yaron bakwai ga bakwai ga bakwai. Shi kaɗai mun kisan da ƙafafuwa na suka yi haka. Kamar kurege na gaya ma. Har gobe ni shine a wuya na. Da na kalli kisan da kasa irin an cire buhun nan. Kwance a shawo ne wallahi ƙafafuwa na suka yi haka. To ni shine on target ɗina.
To kana ganin baka san ma ai kisan ba sai daga bidiyo daga baya?
Kawai da na ga bidiyo kawai shi jina cewa ku ɗaga shi. Kawai ku ɗaga shi.
Yanzu kana ganin cewa a Kano ne ya buge ka?
A Kano ya buge ni.
Kana ganin cewa ka shirya rama gidanka a wajen?
Na shirya, ko yau ko gobe ina nan ina target ɗinsa, na ga ya da dambe.
Yawwa.
Dama wayo wannan tsalle ne ana cikin damban. Hanyar arziki binta ake, ba abin hanyar tsiya. Hakan nan bana ta buɗe yaron, Allah ya buɗa mai yana samu. Ya aka yi aka yi dawo kuma yawa kansa. Ya dawo cin manyan mutane cin mutunci, kuma shi dan ba da cin mutunci.
Ko dai ko kai ko dai bigewa da yawa kai ma.
Aiki ne ma jifan ne na jefe shi.
Bari mu dawo a matsayin ka da a Ramadan yanzu ana ganin ana ta damban sarauta. Ana ganin cewa Ramadan fa da yiwuwa shine sarki na gaba mai jiran gado. Wasu na ganin cewa na ji garkwancin da yana cewa a'a, tunda ba shi ma ya taba shi kamar yadda kai ma gaba bakwai ya maka bakwai. Ake ganin kake ganin cewa yayi kasa, shi ba tun da ya taba shi yana ganin cewa ya riga fa wannan sarauta ya dai hakura ita. Ya kake ganin damban sarauta?
To gaskiya dai a namu ra'ayin dai so so ne, amma son kai shine. Duk duniya kowa ya fi son nashi. Idan muka ce Ramadan shine sarki, mun shiga wurin Ubangiji ai. Ba za mu ce shine sarki ba, amma mu a namu ra'ayin mun fi so ya zama shine sarki. Tunda akwai yan dambe da yawa kuma kowa Allah yake gayawa. Amma muna fatan a ce namu shine sarkin. Amma muka ce wani shine sarki, mun shiga wurin Ubangiji. Duk da ma Allah subhanahu wataala shi ke a ba da aran lokaci, amma lokaci gaske ne. Alamu yana nuna da shi zai zama sarki. Saboda babu wanda ya fi shi lokaci a ciki. To muka ce wai shine sarki ko wannan, a mun yi ron gaskiya, idan mu ta addu'a Allah sa Ramadan ya zama sarki.
To ga Alƙalin Bello yana cikin wato yana kan sarauta, za a shi sarauta a hannun shi. Ruwa akwai lokacin da ga cewa Alƙalin Bello fa an ɗauko kiɗan shi, ga Mai Takwasara an ɗauko kiɗan shi, amma Ali ya ce bai yi. Ka zo ka ba shi ƙwarin gwiwan ka ce ayi kaza, amma Ali ya fi nuna baya yi. Me ka fahimta da irin wannan? Tsoro ne na sarki yake jin tsoro ko kuma a'a?
Kawai Sarki ya ji rubuci gab da lokacin da zai ba da fansa, ya ce ba zai bayar ba. Ranar ma zagi bai taɓa zagi na ba shi ranar. Yan kallo aka taso, kai haba wannan ya hauka na ce a ku bashi a kule yake.
Ya ji
Ya ji rubuci ne yayi. Ya ji rubuci kuma ya ce ba zai koma ba. Amma cikin ko Allah kwa bayan kwana biyu kuma zai buge Mai Takwasara.
Kuma
To haka Allah yake lamarinsa kawai dai ya gobe ɗan muna ƙara gaya musu baki baki illa harshe, bakinka harshenka. To mutane ba sa tsarkake bakin su in za su faɗi magana, ba sa tunanin wani zai zo a bayan su. To ni na san akwai wanda zai iya zuwa a bayana ni ma. In ka duba duniya dan yanzu ni kaɗai fa nake wani abu a ban kisa. In kwarfe ka, in ɗaga ka, in buga ka da ƙasa. Kuma a ban kisa saboda me?
Allah ya lamunce.
Allah ya lamunce. To ni ma tunan Allah ya kawo ni in ci abinci.
Wannan yana daga cikin abin da sa kai ban ji kana sa kanka a layin sarakuna za ka shiga sarki ba.
Ni ma sarki ne ai.
Ta ina?
Ta ɓangaren gudu mana. Tunda sarauta ta na san ƙarar igiya.
Ka san
Na san ƙarar buhu. Na san zafin naushi full da half. Akwai full, akwai half naushin ai.
Eh, haka
Hawa hawa ne ai. Akwai full wanda zai cika fuska, akwai half mai guga. Mai gugan nan bala'i ne, ko wanka baya bari ai.
Yasa wato irin shi ne yake baka damar ka tsere kiran ka.
Eh, da na ji gum kawai zan ji irin kwayan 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 nan kawai sai in fita da gudu. Akwai wata ƙararrawa a kaina, inda aka naushe ta ƙara. Inda ta ƙara uku to ba nasara.
Kawai zaka fara.
Kawai zan gudu ne.
To amma na ga yawanci ana ɗan ma an ce mai gudu. Ƴan kallo ba san shi, amma kai gashi kana gudun.
Wallahi tallahi ina Ka san me yasa ake so na?
Amma kuma Allah ya lamunce.
Ai ina saka nishaɗi kuma lada ne a musulunci.
Yawwa.
Allah kuma ya duba zuciyata, ni fa ko nawa muke da mutum fuku bana so in mai illa. Kawai ni inda aka yi raha fura kawai na san zan samu.
Kawai dai ma kasa ke baka damu.
To wallahi in ga wani abu, ni fa inda sun wani mutum ma na ga ya plate.
An kanka.
Kawai hankali na tashi yake yi. Wannan kafa ya mutu fa in je wajen mun rayu kan nan kuma. A dinga
Amma kaga shugaban bakwai ba bakwai ya maka ba tare da la'akari.
Ya mun bata ina wallahi yau shekara ɗaya abun yana raina.
Wallahi da ƙafafuwa na suka yi haka.
Amma kai ma kai kisa, ba a ce haka. Wani kisa ne kai wanda baka taɓa tunanin zaka kisan ba, kuma kai shi har yanzu kana alfahari shi? Wani kisa ne?
Ko wani kisa da na yi a wannan a Kano, shagon Dogon Kyallu, yanzu aka iya wayata. Kisan plate aka yi da kasan an tura buhun yaƙi. Plate shi ma yayi da na siyo ma ni ma irin shagen nan. Ka san haka wannan nan bai kisa ga wani haka.
Eh, irin da ba.
Eh, ni ma ne wani haka irin wannan waɗannan. Washe gari na kawo gari da shagen laya sabuwa. A je mutum na target ɗina yake yi. Ina kawo gari, aboki na ke cewa a'a, ka ga ya ɗauko sabuwar laya fa. Kafa ƙara kama shi ya buge ka daga nan shege ne. A bai san ni ba shege ba ne ba.
Daga za ka ce masa wanka da ke faɗin duniya.
To jama'a na faɗin duniya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina naku Ibrahim Musa Lagada. My phone number is 08033159290. This is my WhatsApp number. If you call my number, I hear you.
Kai ka sani.
Eh.
Yara kare ba faɗa da kura ni bi jiki ne.
Gare ku Katsinawan Dukku, a wannan rana ta 5 ga watan Mayu, wasan Dambe Warriors na nan a Open Air Theater da ke Ƙofar Guga. Ku kasance tare da dubban sauran magoya bayan dambe don kallon kaka ta uku, a inda gwarazan 'yan dambe 18 mafiya shahara a Dambe Warriors za su kece raini. Sabbin taurarin da suka yi nasara a gasar Lagos, 'Yar Mage, Dogo Mai Takwasara da Ramadan, suna nan suna ci gaba da riƙe kambun su. Shin ko akwai wanda zai ƙwace wannan kambun daga gare su? Ku kasance tare da mu a ranar, ko kuma ku sauke manhajar Dambe Warriors don kallo kai tsaye kuma kyauta. Haka nan muna nan a YouTube Dambe Warriors, wanda kamfanonin Bet Naija, Hero Bikes, Thomas Bar Afri Invest, Infinite Power Energy Drinks, Hypo, Indomie, Power Oil, Colgate da Pop Cola suke ɗaukar nauyin kawo muku. Kuɗin shiga ₦1,000 kacal. Za a fara shiga ne tun daga ƙarfe 3, a fara yaƙin hannu da ƙarfe 4. Gaba dai gaba dai Dambe Warriors, gaba dai gaba dai mayaƙan dambe. Dambe wasa mai kama da faɗa.